Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da manya-manyan malaman addinin musulunci tare da kuma ɗaliban ilimi suka fito suke ci gaba da ƙalubalantar wasu daga cikin malaman Wahabiya Izala wa'anda suka tafi akan mummunar fahimtar nan ta cire iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga aljanna, inda suke tura su wani waje na daban. Yanzu haka shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma muftin Najeriya gaba ɗaya wa kuma masanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama na duniya gaba ɗaya, wato a Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, ya fito ya magantu akan wannan kadiya da take ta faruwa, inda ya tabbatar da duniya cewa tabbas wa'anda suke kan wannan aƙida suna kan aƙidan mummunar aƙida, kuma wannan aƙida babban hatsari ne a tare da ita. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin da Sheikh Sharif Ibrahim Sale, muftin Najeriya gaba ɗaya, ya yi akan wannan ƙadiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Akwai wasu mutane suna da'awar cewa iyayen annabi suna cikin wuta. Wannan kalma babu kalman da ta fi ta muni. Da kafiri ne ya faɗe ta ba mamaki, da munafiki ne ya faɗe ta ma ba mamaki, amma a ce mutum musulmi mai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ya yarda ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama aziyya da cuta irin wannan, shine abin da ba za a zata ba. Amma wannan zamaninmu, wannan zamani mai ƙahon fitina, wannan abu ya bayyana da yawa, sai ka ji ana ta faɗa ai iyayen annabi suna cikin wuta. To idan iyayen annabi suka shiga wuta kam, ina ne iyayenka kai mai faɗin wannan? Ina ma kai kanka da iyayenka duka? Iyayen annabi na ɗaya dai baban shi ya rasu ya bace yana ciki, yana cikin ahlul fatra. To mutumin nan an aiko masa wani annabi tukun yaƙi, balle ya sa shi wuta. Uwarsa ta bar shi ɗan shekaru 6 ne ko 8 ko 6 ne haka ta rasu ta bar shi. Lokacin annabi ba aiko shi ba. Bayan haihuwansa da shekaru 40 kana mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi, ya zo masa da shari'a. Ashe waɗanda suka riga wannan lokaci sun mutu duka suna cikin aljanna. Akwai hadisai ba ingantattu ne na darajar mu zo mu ɗauka mu kafa hujja da su ba, na cewa mutane kamar wato kurma da kuma tsoho wanda ya rikice da abin da mahaukaci da kuma ɗan fatara, gobe a lahira za a tara su a ce musu ga wuta ku je ku shiga, wanda ya shiga zai tarar aljanna ce, wanda kuma ya ƙi sai a kai shi wuta. Allah ya fi girman Allah ta fi haka. Wa'annan mutane da yardansa ne bai halartar da su wannan abu ba. Kamar yaro jariri wanda ya mutu ƙarami, musulmi ƙarami jariri ya mutu bai balaga ba, ai yana cikin aljanna. Za a tambaye shi kan wani abu ne tukuna ba a rubuta masa komai ba. To wanda yana cikin fatara shi ma haka ba rubuta mishi komai ba, saboda haka ba inda za shi sai dai aljanna. Saboda haka wato lalle masu faɗin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama iyayen shi suna cikin wuta ɗin nan, su yi hankali da wannan magana. Musulmi na gari ba zai faɗa ba. Wannan hadisi da ya zo na Hamad abin nan zai a cikin Muslim, wannan hadisi ba ingantacce ba ne. Ba dukkan hadisan da suka zo cikin Muslim ingantattu ba ne. Ana samun wasu hadisai mahaddatan hadisi sun su kansu. Jalaluddin Suyuti ya rubuta littafi akan wato tsirar iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A ciki ya kawo duk abin da malamai suka faɗa game da wannan hadisi na abin nan na Hamad, ya yi magana a kansa kuma an gani ya raunanar da shi, kuma ya ce ba za a yi aiki da shi ba. To wancan hadisi kuma Wanda yake abin nan wani hadisi daban wanda yake abin nan, akwai wani hadisi na Ibn Muntafiq. Shi wannan hadisi kuwa an annal Uqaili, shi wannan hadisi shi ma ba ingantacce ba ne. Na rubuta shi a cikin littafi na Fajr Tahqiq. A lokacin bincike bai ishe ni ba, na bincika dai na a gwargwado, na ce to wannan hadisi dai ba zan iya yin hukunci akan karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba, amma daga baya zan duba. Daga baya na duba na tarar yana da ayyuka. To saboda haka dole mutum idan wato a cikin wannan hadisi abin da na jin wani ne tambaye shi yake masa, ya manzo Allah, ina iyaye na? Yake suna cikin wuta. Sai na ce to iyayen kafa? Yake masa su ma inda suke. To a malamai sun ce iyayen shi ana nufin waɗanda sun riski kamar Abu Talib. To ko Abu Talib, hadisin da aka ruwaito na Hakim bin Hizam ɗin nan ta hanyar Sa'id bin Musayyab, malamai ba su ɗauke shi akan yadda za a yi hukunci da shi kan sai na Abu Talib ba, saboda gidaje biyu ɗin nan da kuma wasu abubuwa a tsakanin su bai kamata mu shiga a ciki ba. Allah sa mu dace. Musulmi bai kamata ya faɗi wannan bakar magana ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, na cewa iyayensa suna cikin wuta. Wanda bai kuɓutar da iyayensa daga azabar wuta ba, ba zai iya kuɓutar da wani ba. Mu ko daga gare shi muna neman dukkan rahama da taimakon Allah, tunda Allah Ubangiji ya yarda shi ne wasiƙar mu tsakaninmu da shi, to ko shakka babu shi ne shafi'in mu, kuma wanda yana wa mutane shafa'a, kuma zai yi ma kuma Allah da falalarsa zai yi ma wasu mutane daban ba su taɓa yi wa Allah sujada ko ɗaya ba, ba su yi ibada ba, a duk za a yi musu gafara a sa cikin aljanna. Wasu kuma an sa su wuta sun zama baƙaƙe irin kamar gawayi, a ɗebe su a sa su naharul hayati, su koma a ba su jini, a ba su jiki, a ba su nama, su tashi mutane da rai kamar kowa da kowa. Wanda yana wannan ga mutane haka, ya ba zai wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama alfarmar sa su cikin aljanna ba? Saboda haka wannan magana in ana yin ta saboda a ɓata wani rai ne, to lalle sun ɓata mutane, mala'iku da suke sama da na ƙasa da mutane muminai duk da ɗaya tun farkon zuwa ƙarshen su an ɓata musu rai da faɗin wannan magana. Musulmi ya nisanci wannan. Allah ya kiyashe mu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban muftin Najeriya gaba ɗaya kafa, wato a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, kuma masanin hadisin na ɗaya a duniya a yanzu haka, wato Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini kenan da aka sani, ya kenan ya fito ya yi wani cikakken bayani tare da kawo hujjojin da yake nuna cewa lallai wannan magana da wa'annan mutane, wa'annan malamai suke yi da zama cewa sun dogara da hadisi na Muslim ɗin nan, wannan mummunar aƙida ce. Kuma wanda ya an ji ya ce shehin malamin ya kawo hujjojinsa wanda yake nuna cewa sam wannan aƙida ba aƙida ce ta ɗauka ba. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne, kuma mutane iyaye ne wa'anda sun fi iyayen kowa, wanda bayanin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini yake nuna haka. To fatan mu ana Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya, Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah Ubangiji ya sa mu dinga ganin kima da daraja da martabar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da ganin mu yi, Allah ya ƙara mana ƙarfin ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyayensa da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.